Daga Makka zuwa Madina 4 da shekara 42. Idan ba mance ba, kamar yadda bayani, wannan littafi na Izziya ana karantar da mu yadda ya kamata mu bauta ma Allah. Abu na biyu, ana karantar da mu wajibcin mu ƙara kulawa da haƙoƙa da Allah ɗora mana tsakaninmu da bayan Allah. Har yanzu muna cikin kaso na farko, karantar da mu yadda ya bauta ma Allah. Sannan muna cikin babe na farko cikin babin littafin guda 11. Muna cikin babin farko, babu tsahara. Babe ana karantar da mu yadda ya kamata mu yi tsarki in za mu ibada, da ruwan da ya kamata ya tsarki da suwa, da kuma ya za a gyara wuri in za a sallah idan baya da kyawu. Sannan da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wanka na ibada, wankan janaba, wankan haila, wankan jinin biki, da abin da ke da alaƙa da alwala, hukunce-hukuncenta da abubuwan da ɓata ta. Karatun da gabata mun kwana ƙarshen magana kan wanka na tsarki. Wanka na tsarki kala huɗu: wankan janaba, wankan haila, wankan jinin biki, wankan mutuwa, mana wankan gawa. Duka waɗanda sifofinsu gaba ɗaya sifa guda ce, sai dai wurin aikin ya kasance niyyar su daban. Sada za ka wanka, za ki wankan haila, ke san wankan haila ne. Sada za ki wankan jinin biki, ke san jinin biki ne. Sada za ka wankan haila, ka san wankan, za ka wankan janaba, ka san wankan janaba ne. Haka sada za ka wanka na gawa, ka san wanka ne na gawa. Amma sifofinsu duk guda ne, sifofinsu guda ne. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi fasali na gaba. Wannan fasali kuma za a karantar da muwa hukunce-hukuncen taimama. Menene aka ce ma taimama? Sannan wani uzuri zai kamawa a ce ka yi taimama? Sannan ita taimama kuma a aka yinta? Mala ya ce faslun, shahi 46, rabewa insha Allah. Ko ba ka ba ne? 44 da uku kai, 43. Mala ya ce faslun, rabewa insha Allah. At-tayammumu, taimama, daharatun turabiyatun, tsarki ne na turɗa. An san akwai ɗaharatun ma'iyya, tsarki na ruwa. Tsarki na ruwa shine alwala, shine wanka na tsarki. Amma ita taimama ita kuma tsarki ne na turɗa. Wannan tsarkin turɗa wanda aka kira taimama, yashtamilu ko kuma tashtamilu, ta tara alamar wajahi, shawar fuska, wal yadaini, da shawar hannuwa. Waɗanda ayyuka guda biyu su ne aka yi a ce an yi taimama: shafar fuska, shafar hannuwa. Ita kuma alwala, wanke hannuwa, wanke huska, wanke ƙafafuwa, shafar kai, shafar kunnuwa, ita alwala. Amma ita taimama ba za a ce ma aiki taimama ba a sai ya haɗa shafar fuska da kuma shafar hannuwa. To mi ka sa a yi taimama? Bala ce wa sababu, abin da ka zama dalilin yin taimama, faqadul ma'i, shine rasa ruwa. Ya zan babu ruwa hakikatan na tabbas, tabbas ruwan ne babu. Akwai lahiya ta yin alwallat, amma sai dai babu ruwa. To wannan yana jawo a yi taimama. Aw ma huwa fi hukumihi, ko kuma abin da yake cikin hukuncin rashin ruwan. Misal, misalin an yakuna ma'ahu.
Ya kasance akwai ruwa tare da shi, min alma'i na ruwa, an yakuna ma'ahu, ya kasance akwai tare da shi min alma'i na ruwa, sai dai ruwan da ma la ya kafihi, ba ya isa tai. Ga ruwan, sai dai ba su isa mai alwallan. To haka shi ma ya ƙunshi hukuncin rashin ruwa. Aw ma'un, ko kuma ga ruwan ga su, sai dai ya khafu min isti'malihi, yana tsoron aiki da ruwan. Ga ruwan can, amma yana tsoron ya ce ya ebo ruwan. Me yaka tsoro? Fawata nafsihi, tsoron kucce rayuwa ta in ya ta yiwuwar rayuwa ta ta kucce, ko saboda namun daji, ko saboda su azzalumai mutane. Akwai yiwuwar in ta ibo ruwa wurin nan rayuwa ta ta kucce. To shi ma kamar babu ruwan, sai ya taimaka. Aw fawata manfa'atin, ko kuma kuccewar wani amfani. Lalle ga ruwan can, amma in ta ebo ruwan amfani da zai kucce, kamar lahiya, kaga lahiya amfani ce. In ya tai can, kila akwai yiwuwar wasu azzalumai su ba shi kashi, ko kuma su namun daji su cicciye shi, ko kuma dukiya ta yi inda ya bari kafin ya daɗi ba ruwan, inda ya bar dukiya a kwashe ta, ko kuma akwai wuta, an kunno wuta ta tunkaro kaya ne ko gida ne, kafin ya je ibar ruwan nan ya dawo, akwai yiwuwar wuta ta kawo ta ƙone mai gida ne ko ya ta yi. Kaga har yanzu akwai hukuncin rashin ruwa, sai ya taima ya sallah. Aw ziyadata maradin, ko kuma ƙaruwar rashin lahiya. Ba ya da lahiya, yana iya alwala, amma in yayi alwala rashin lahiyar za ta ƙaru. To shi ma nan niya an ba shi damar ya yi taimama ya sallah. Aw ta'akhkhura bur'in, ko kuma jinkirin warkewa. Ciwo ne gare, amma ciwon an ce gai taɓi ruwa, domin ya taɓi ruwa ciwon zai ƙara caɓewa, ya ƙara lalacewa, kamar irin wuta ko wani miki da aka sa magani, wani irin wannan maganin ba ya son ruwa, kuma ga ya gaba gaba alwala ce, in ya yi alwallan nan to akwai yiwuwar ciwon ya daɗe bai warke ba. To shi ma an ba shi dama ya samu hukuncin rashin ruwa, ya taima ya sallah, in namiji in mace. Au hudusu maradin, au hudusu maradin, ko kuma faruwar rashin lahiya. Akwai ciwo gare, in yi alwala to wani ciwo zai faru banda wannan, dalilin wannan ciwon baya son a tafi ruwa, to shi ma an ba shi dama ya yi taima ya sallah. Wannan niya suna cikin uzurrukan da shari'a ta ba mutum dama idan sun faru ya yi taima ya sallah. Bai cewa a bari dai ya yi alwala, ya dogara Allah, sai dai ciwon ya faɗa mai, sai dai ciwon ya ƙaru, sai dai rashin lahiya ta ƙara nauyi. To in yi haka nan bai bi shari'a ba. Duk sadda ka gano tabbas wanga abin in ka yi shi za ka cutu, to shari'a ba ta kai wannan abin ba. Ko da jarabta a yau da kullum ka gano wanga abu in ka yi shi za ka cutu, ko ka cutu ga dukiyarka, ko ka cutu da addininka, ko ka cutu wajen lahiyarka, to shari'a ta hana kai wannan abin, ta hana. Ko da abinci ne, abinci ne ga yana, amma kai irin ka in ka ci yana cutar da kaya ga lahiyarka, an hana maka ci shi. Domin Allah ya hana a jefa rayuwa cikin halaka. An gane da kyau? Ba ka ci to ai bari ka ci ka dogara ga Allah. In dai ka gano yana cutar da kaya, yana sa maka illa, to nan ba a cewa ka yi ka dogara, wannan ba dogara ce daga Allah ba, wannan izgiri ne ko ganganci. Na duka ana gwada mana cewa ita tana cikin tsarki na turɗa, kuma ana yin ta ne kan wani uzuri in ya tuzo, amma babu uzuri, abin da aka ɗora mu duk wanda zai ibada ya yi alwala. Haka wanda adda tsarki, babban tsarki, janaba ko haila ko jinin biki, abin da aka ɗora mai, in dai ga lahiya ga ruwa, ya yi wanka. Amma in babu lahiya ko babu ruwan, to sai a dawo zuwa ga taimama.
Sai ma da ya ce wa yubahu tayammumu, an halartar da yin taimama min al-hadath al-asghari, daga hadasi ƙarami, kamar rashin alwala ko kayan alwala ta kare, kaga duk hadasi ne ƙarami. To an halatta ma in babu ruwa ko babu lahiyar taɓin ruwan, an baka dama ka yi taimama kai sallarka. Wal akbari, haka nan hadasi babba, janaba ce gare ka, babu ruwan wanka, ko kuma ga ruwan wankan sai dai babu lahiyar ruwan kan, an baka dama ka yi taimama kai sallarka, kuma ka shigo masallaci a yi sallah da cikin jami'i. Jinin bikin ki ya ɗauke ko jinin hailaki ya ɗauke, babu ruwan wanka, ko kuma ga ruwan sai dai babu lahiyar wankan, an baki dama a samu maki ƙasa ko ki samu da kanki ki yi taimama ki sallah, an baki dama wannan. Ba da an samu sababu dalilin da ka yi taimama limari lahiya ne, wal musafir ko matahi, sannan li kulli salatin, da kowace sallah an ba mara lahiya dama wanda bai iya taɓin ruwa, ko kuma matahi wanda a bai samu ruwan taimama alwala ba, an ba su dama su yi taimama su yi sallah, kuma sallah nan kowace sallah ce, nafila ce, an ba su dama matahi da mara lahiya. Shi mara lahiya ga ruwan bai iya taɓin ruwan, shi ko matahi ga lahiyar sai dai dajin a lokacin sallah ya yi sallar nafila ko sallar farilla, don ba su dama su yi taimama su yi sallah. Walis sahihi, haka na wanda an lahiya lau shi ma, alhadiri ko mazannin gida, shi ma an ba shi dama ya yi taimama li salatil janazati, ga sallar jana'iza, amma idza ta'ayyanat, idan ta zan wajibi gare. In ba ta zan wajibi gare ba, ya taimama ya sallar jana'iza ba. Mutum ne zo ya mutu, za a sallah babu ruwa, shikenan kuma ke ka zanna maka, sauran musulmi sun ɗauke ma sallar. Ana ji da kyau? Ko kuma mutum ne ya rasu, ka zo wurin jana'iza, ba ka da alwala, ba a kawo ruwa balle kai alwala, to ba a ci ka tsaye can cikin sau ka yi tsaye ba alwala ba taimama, kuma ke ka zanna maka, ana ganin wannan an ɗauke ma. Amma in ta zama wajibi gare ka, to nan za ka yi taimama kai sallar jana'iza. Ya jana'iza ka zama sallar jana'iza ka zama wajibi gare ka, mutum ne ya mutu, ko kuma mutum bai mutu bai ce ya ma ya yi wasanci, in dai Allah bai rasuwa to wane ne sallah, sai ga ya mutu, wane ya taho dai babu ruwan alwala, to tun da shi wasanci an kai ya sallar, to ya dace ya yi taimama ya sallah, ya mai sallah. Domin in mutum wasu ci ne na alkhairi ne cika shi akai, ba a so a canza ma mamaci wasu ci ne, in dai ya wasu ci na alkhairi to cika mai akai. Ko kuma rasuwa ce an kai, ga jama'a sun taru, duk wanda ya dace ya sallan nan ba sai kai, kai dai adda ilimin sallan nan, sauran duk ilimin sallah, shikenan ka ganin ta zama wajibi gare ka, in babu ruwa ka yi taimama kai sallah in babu ruwa. Amma dai ana ganin in ga mai iya sallar, to in jana'iza ce ba ka babu ruwa, kana lahiya lau, to ba za ka yi taimama kai sallar ba, sai dai kuma yayi ka zanna wanka in dai lahiya lau kake. Amma in ko can baka lahiya ko can baka taɓin ruwa, shi kenan yi taimama kai sallar ba, wannan baka dama. Ba da ci wani fardi, haka nan yana halatta ga mazannin gida wanda an lahiya lau ya taimama ya sallah ta farilla, gairil juma'ati, in dai ba juma'a bace ba. Ita juma'a ka zo zaka juma'a babu ruwa, kuma ga za a tada sallah, babu ruwa za a tada sallah, yanzu nan a za kai shikenan, ana ganin sai ka hankure ka jira har ka samu ruwan, in dai ka san za ka samu ruwan kai lokaci ya hita, ka jira har ka samu ruwan, daga ba sai ka zo. Cikin malamai akwai masu ganin haka, ba za ka yi tayyama ka yi sallar juma'a ba. Wasu ce a'a, tun da dai sallar za a sallar babu ruwan, shikenan babu ruwan, sai ka yi tayyama ka yi sallar ta juma'a ta yi.
Ma shi dai mai Izziya ya ta kan magana waɗancan mutane cewa a in dai babu ruwa kuma kana lahiya lau, ba za ka taimaka sallar juma'a ba. Jami'in teku ce maka in ka samu ruwan cikin lokaci ka yi alwala ka je ka yi azuko. Ma ne ce bi sharaɗi, amma da sharaɗin an yakhsha, yana tsoron fawatar wakati, kuccin lokaci, bistimalil ma'i, in ya tsaya zai yi aiki da ruwan, mana zai yi alwala. To sannan zai yi alwala ya zai taima ya sallah, sallar farilla. Amma in yanzu ba ka tsoron kuccin lokaci, don ga jam'i zai kucce ma babu ruwa, sai dai ka bari ya kucce ma. In dai kana samun ruwa wani wuri, to sai dai ka bari ya kucce ma ɗin. Ana ji? Sai dai ka bari ya kucce ma, in ka samu ruwa sai ka ce wani masallaci ka samu jami'i. In ma ya zanta duk jami'i zai kucce ma gaba ɗaya, duk zai kucce ma, amma lokacin sallar bai hita, to sai dai ka bari jami'i ya kucce ma, ka je ka samu ruwa ka yi alwala, ka je ka yi sallah kai kaɗai. Ana ji da kyau? Nan ne ana mana kan wanda Allah ya lau mazannin gida, shi abba zai taimama ya sallar farilla ba sai ya samu ruwa, inda yana samun ruwan nan cikin lokaci, sai dai jami'i kuce mai. Ina fata ana ganewa. Amma wanda an mara lahiya, shi ko can bai iya taɓin ruwan, shi an ba shi dama ko ya sallah ta zo da lokaci ya yi taimama ya sallah ta, tunda ko can shi an farilla ta. Haka wanda an matahi, ga ya lahiya lau amma na cikin dajin da babu ruwa, to nan ba a cewa an ɗora mai sai ya tafi ɗan ruwa, tunda ba su nan, ya taimama ya sallah ko ya sallah ce in farilla, in nafila, in jana'iza. Amma dai mazannin gida kuma da an lahiya lau, to shi ana ganin don dai jam'i ya kuce mai, in dai ba lokaci na sallah zai hita ba, to sai dai ya jira ya samu ruwa ya yi alwala ya sallah ya yi. Ina fata ana ganewa. Sai in ka tabbatar da baka samun ruwa kai tsaye, to nan sai ka taimaka sallah, in kai an liman, in kai an mamudu ya halatta. Malai ce kuma in ka riga kai sallah da taimama sai ga ruwa sun samu, wala yu'idu, bai sake sallah. Ba ka samu ruwa ba, ka iya ka ce ka babu ruwan, sai kai taimama kai sallah, sallah ya sai ga ruwa, shikenan sallah ta yi. Ba a ce aka sake sallah, a'a, sallah ta yi. Bi khilafil janazati, sabanin jana'iza. Idan jana'iza ba kamayinta da taimama, shi aka nuhi ba kamayinta, idza lam tata'ayyana, in dai ba da zan wajibi gare ka ba, ba kamayinta da taimama kai sallah. In dai babu ruwa sai dai ka hankuri. Kuma za ku isko mahi yawa in aka zo wurin jana'iza akwai masu zuwa ba suna alwala kuma da gangan. Iyaka ka ji an ce wani ya rasu, kai ta wawa ba kai alwala ba. Kawai lokaci ya sai mutum ya kama hanya wurin jana'iza, ya ce ya yi zanne, amma da an kawo ruwa sai ga tashi ana alwala. To da ba kawo ruwan ba ba, haka kawai sai a tashi ta sallah kawai. Wannan kuskure ne, mutum zai sallah ba taimama ba alwala kuma da gangan. Kuskure, kuskure ne. In dai har babu ruwan ko ba ka da alwala, kuma gehe ka zanna haka, in an ce lafiya ka ce Allah ba ka da. Shi yasa in an karasu a kawo ruwa a aji, an taimaka wa mutane. Da wani in bai ga an kawo ruwa ba bai ce ina ruwa, sai dai ya shuɗi ne. Wani ko an kawo ruwa an aje, kunya yake ji tashi alwala, sai wani ya fara kana ana tashi ɗaya bayan ɗaya ana alwala. Ya kamata ba mu ji tsoron Allah. Musamman za ka aikin ibada, ka gano shi ita ibada wa neman yarda Allah aka yi. Allah aka son ya karɓa ya yaba, ba tsoron mutane aka yi ba. Kisa in za ka biyar Allah, in dai abu daidai ne, bari tsoron mutane ba su wannan abin. Bari tsoron mutane za su ɓace ka don ka yi daidai. Bari tsoron mutane za su ka zo da sabon abu, in dai daidai ne, kar ka damu da wannan. Neman yarda Allah aka yi, neman yaban Allah aka yi, gudun ɓacin Allah aka yi. Ɓacin Allah shi ya ɓaci. Ba da wani ya ɓace ka can, shi ka ne ɓata bai sani ba. Shi yasa mutum ɓace ka gama karama. Yi mai in kana ya ma ya ƙara. Kai ne ya ɓata, don zai ga sakamakon ɓacin na ranar kiyama. An gane da kyau? Kai dai gano abin da kai ka daidai. Ka yi daidai abin da ka yi kawai shi an naka. Allah ta'ala ya ƙara ganar da mu daidai.
Amin.
Don haka abin da aka so a gane an yi daidai. In ka zo sallar jana'iza babu ruwa, baka da taimama, baka da alwala'i, kuma gehe ka zanna waƙa. Lahiya wa da ka ce ban da alwala, shikenan. Ba ka lallaba ba ka shige cikin mutane ba.
Kai ma ka yi tsaye, tunda sallah ce aka yi ta tsaye kuma a wasirru aka yi. Ka shi yau kana shi kenan kawai. Wannan kuskure ne. Saboda ladan sallar jana'iza, in an kai sallar jana'iza, in dai kayi da kyau, kayi yadda an ka ce ka yi, kuma kayi don Allah, za a baka wani irin yankin lada, Allah ɗaya san girma ne. Wani irin yankin lada, in dai wanda kawa sallah musulmi ne, ba kahiri ba ne. An gane? Sannan ya kasance kayi sallar nan wanda an ka ce ka iya, sannan kayi don Allah. To Allah ɗaya san ladar za a yankowa a baka. Sannan jana'izar nan ƙaramin mutum ne ko babban mutum ne, mutum guda ne ko da yawa ne, in dai kayi da kyau, Allah ɗaya san ladar za a baka. Ga wata riwaya an kwatanta girman ladan, aka ce ta yi girman dutsen Uhudu, ta yi girman dutsen Uhudu. Yanzu ko ce an ka za a baka lada ta yi girman masallacin ga, za ka kwashe alheri babbawa, balle girman dutsen Uhudu. Za ka abubuwar da sallar jana'iza, in mutum ya jiya ya zabura ya ce ya samu, kuma ya ce da niyyar ya samu lada, ya yi ihtisabi, ma'ana ya don Allah, kuma a gano da aka yi. Dan mahi yawa ga ibada kowa iyaka dai mutum ya zane dai kawai, shi dai ga nan dai kawai ibada ya kai, haka nan aka yi babu ruwa ne, baya tambayawa baya karatu. Duk wanda ya haka nan bai kai ne dubara ba. Allah shi gane da muwa.
Amin.
Wannan kenan. Mana ya ce wa fardul juma'ati, haka nan farillar juma'a can da ya ce bi khilafil janazati ko sabanin jana'iza, ita ba a mayanta gaba ɗaya da ta yawa in dai ba babin lura ba. To sai kawo idza lam tata'ayyan ko sai ce wa fardul juma'a, ma'ana bi khilafi fardul juma'a qalilan ya. Haka ita ma sabanin juma'a, ita ma juma'a ba a yanta ga wanda Allah ya ro mazannin gida da taimama. Falau khashiya fawatahu, ko da ya ji tsoron kuccewar juma'a, ko da ka yi tsoron kuccewar juma'a, in dai kai mazannin gida ne, in dai lafiya lau kake. Saboda abin da malam ya kallo, ya an kai rasa ruwa har juma'a ta yi, ai ka yi sakaci. Ya kamata a ce tun kafin juma'a ta yi ka shirya, ka samu ruwan, ka kimtsa. Tuna ko wasu ayyuka da aka so a yaran juma'a tun da wuri a kimtsa su. Na farko dai akwai wanka tun da wuri, kuma wanka ana son kai shi irin surar wankan janaba, yana cikin sunnonin wanka, wanka wanda a sunna ko mai ƙwai ya kawo shi. Wankan idoda na cikin wankan juma'a na ciki. Kai wanka ran juma'a, wanka ko da kai wanka da sabulu, to ana son kai wanka irin na janaba. Shi zama hadisin ma ya zama Bukhari, irin wankan janaba. Kai wanka irin na janaba, ka sa kaya masu kyawu, musamman horhoro. Sannan ka shace kanka, ka shace gemenka. Idan kai fata ma yawa ran nan ka ebe, idan gashin mara ka ya daɗe ran nan ka ebe, in na hamuta ya daɗe ran nan ka ebe. Kai aswaki, ka yi burash, to kai aswaki, domin shi aswakin sunna ne, burash shi kuma tsafta ne. Kai aswaki, ka sa turare, ko da kana rabo wajen sa turare ran juma'a ka sa turare. Annabi sai dai magana turare ran juma'a, wanda ya sa turaren gida ne, ka saka turaren gidanka. Haka nan shafa mai, ko da ana zahirin juma'a ka dan shafa mai, domin fata ka za ta ƙara haske, za ka ƙara kyau, ka shafa mai. Sai da annabi ya magana shafa mai ran juma'a, shafa mai. To sannan kuma zuwa da wuri, saboda akwai gajiyar zuwa da wuri. Sannan a tai masallacin a yi shiru in liman na huɗu ba, ba a magana, ba a karatu, ba idan liman na huɗu ba. Ko da firi huɗu ba ce wanda liman ya ka fassarawa, to ba son liman na fassara huɗu ba kana karatu, kana karatu, don ita ma huɗu ba ce. Ko kana wani zikiri, a'a, ka saurara aka buƙata. Ko da kana jin larabcin, ila akwai wata Hausa da liman zai yi cikin huɗu ba, fassara huɗu ba, wanda za ta ƙara da kai ƙara fahimtar huɗu ba. Tunda ita huɗu ba tana da muhimmanci, saurara ta. Ka saurara. Aka isko da yawa liman na fassara huɗu ba, isko jama'a sun wani ta karatu ne, wani ta zikiri ne, kuma wani ta nafila ta yi. Sai dai in nafila shuka masallaci ce, ana son kai ma ka saurara. Shi yasa liman na huɗu ba ana son haka nan, in dai ba sahun gaba ne ba. Liman na huɗu ba ana kallo ne, amma sahun gaba a ce ya kalle shi shi. Amma sahun baya zuwa ƙarshen sahu, duk mai kallon liman ana so yana huɗu ba kana kallo ne, domin zai ƙara taimaka maka zuwa mai da hankali Zuwa sauran abin da ya ka karantarwa. Shi sa har tambaya ana iya ma liman yana huɗu ba inda ba a gane ba ko wani abu a tambaye, shari'a ta yarda. Sannan ka zo masallaci ba ka tsallaki wuyan kowa ba in dai liman na huɗu ba, ba a son ka tsallaki wuyan wani. Kai idan liman na huɗu ba, ba a son kowane ka kwana ka ɗan kirgine da ka faɗa ka mana ya tashi liman na huɗu ba. In ka kana kai ma baka da juma'a kai ma. Don haka a ce ran juma'a ta yi har ka rasa ruwan alwala, kuma kana gida zanne, kuma lafiya da kake, ka kai saka ce ya ma yawa ya yawa. Ke da aka sama kai wanka, a ce har ka rasa ma ruwan alwala, kana gida zanne kuma kana lafiya lau. Kaga inda ciwo ne a ce ciwo ne, inda matahi ne a ce matahi ne, amma kana zanne gida a ce ka rasa ruwan alwala kuma ran juma'a, to ana ganin kayan suka ji yasa aka ce ko ma jami'in ma kamar ya kuce maka. Sai ma da ce bayan wannan kuma wasa'irin nawafili, haka sauran nafilfili gaba ɗaya ba za ka yi su da taimama ba, sai dai ka samo ruwa in dai kana zanne gida kana lahiya lau, an gane, ba za ka yi nafila ba da taimama ba, sai dai ka je ka samo ruwa ka yi sallar nafilan nan. Sunanuha, sunnoninta ne. Kusa akwai nafila ta sunna, akwai nafila ta sunna, kuma akwai wadda take sunna mu'akkada, akwai kuma da ba mu'akkada ba. Irin sallar shafa'i da wuturi sunna ce mu'akkada, har ma cikin nafila gaba ɗaya ba wata nafila ta kai ƙarfin sunna ta shafa'i da wuturi, musamman dai wuturi. Duk nafilar da aka yi duniya gaba ɗaya, wuturi ta yi ta ƙarfi wurin Allah. Sallar idi sunna ce mai ƙarfi, ta roƙon ruwa sunna ce mai ƙarfi, sallar shahewar rana ko shahewar hasken wata sunna ce mai ƙarfi, tarawihi sunna ce mai ƙarfi. Waye suna cikin sunnona masu ƙarfi. Akwai sunnona waɗanda masu ƙarfi ba ƙwarai, irin sallar duha ba su kai ƙarfin waɗancan ba, irin su rawatib ga sunan wa mustahabbatuha. Haka nan akwai haka san nafila na mustahabbanta, kamar irin sallar nafila mutlaqa wadda kana zanne ba kana aikin da za ka yi, sai ka kimtsa ka je ka yi alwala ka yi ta nafila sai ka gaji. Wannan nafila ce mustahabbiya, in ka yi ka kyauta ma kanka. Akwai muraggabun nafila ce ana ce mata muraggabun, kamar rakatar fajr, kaga muraggabun ce, muraggabun ce. To waɗanda sallola ire-ire waɗanda nafilfilin, in babu alwala, in dai kana zanne gida ko kana lahiya lau, to ba ka taimaka yi su, sai dai ka samu ruwa. Sai in nafila ce wadda an goye da farilla, to ita an baka dama in kai farilla da taimama, kai nafila da taimama, an baka dama. Kamar irin rawatib, akwai sallolin da aka ce ma rawatib, ratibai, mana sallolin da aka jerowa da na da kamar nafilar da aka yi kayan azhur, akwai raka'a biyu, akwai raka'a huɗu. Da nafilar da aka yi bayan azhur, akwai raka'a biyu, akwai raka'a huɗu. Da nafilar da aka yi kahin la'asar, akwai raka'a biyu, akwai raka'a huɗu ita ma. Manzo Allah ya ce duk wanda ya nafila raka'a huɗu kahin azhur, nafila raka'a huɗu bayan azhur, wannan haramun ne shiga wuta. Dole tsare su. Allahu akbar. Ba zai ka isko kawai shi ne ya haramta masu. Hudu kahin azhur, huɗu bayan azhur, haramun ne jiki ne shiga wuta, inda ba shirka kai da Allah ba. Nafila raka'a huɗu kahin la'asar, annabi ya ce duk wanda ya yi su Allah ya ji kanshi. Haka annabi ya addu'a, duk wanda ya raka'a huɗu kahin la'asar, Allah shi ji kanshi, ji annabi. Allah ya mai rahama. Duk kai wannan addu'a ta manzo Allah ta sharika. Akwai nafila raka'a biyu bayan magriba, akwai nafila raka'a biyu, akwai kahin isha'i, akwai bayan isha'i. Sannan akwai nafila raka'a biyu kahin asubahin, su ne raka'atul fajr. Waɗanda su ne aka ce marawatib. Akwai 12, akwai 10, akwai takwas, akwai shidda, akwai huɗu, akwai biyu.
Duk wanda ka yi kona ko falalatai, duk wanda ya tsare 12, annabi ce za a gina mai gida aljanna, bene bene za a gina mai. Ina bai iyawa. Amma da an ce wanda ya tsare raka'a 12 za a ba shi 20,000 20,000 kullum. Ba sai ya wa'azi ba. Maza da mata kowa kai wani ko 500 za a bayawa, ko 500. Amma ga lissawa da ya wata wada ya samu 30,000, 15,000. Saboda mu duniya ba mu kuma komi da kuɗi ba. Mu duniya mu na ƙarshen zamani ba mu gama komi da kuɗi ba. Su ku waɗancan na magabatan na farkon zamani ba su gama komi da neman da Allah ba. Mu ko ne kansa ana da gyangyan, ana gosulo, kowa a yi da shi, kuɗi za a bayawa. Na zaganin kowa gaba gaba. Amma da an ce Allah za a bi, na zaganin ana nokewa, ana dole kai, ana ja da baya, ana koma gehe, tunda Allah za a bi. Amma in kuɗi za a samu, za a kowa gaba gaba ke, kowa ni ma da ni, ni ma a bani. Allah na kallon mu. Kuma duk wanda bai sa ya arziki ba, duk wanda bai sa ko ba kuɗi ne ba Allah ba, ba ka arziki. Allah shi ka yi mutum arziki. Na Allah ta'ala ka sa mu gane. Sai ma ya ce wata waya kulu tayammumu, taimama ta ɓaci bima ya kulu bihi wudu'u, da abin da ka ɓata alwala. Duk abin da ka ɓata alwala, to in kai taimama, in kai wannan abin, to taimama ta lalace. Irin hitsari, kewayawa, rihi, shafa al'aura dalilin shawa, to shi ma ya ɓata alwala, ya ɓata taimama. Wani ikon Allah, duk yadda ka yi alwala sharaf da ruwa da sanyi, yanzu yanzu sai kai rihi, alwala ka ta lalace. In ka je kai sallah, ba ka da alwala. Duk da kai alwala sai kai kashi ko fitsari ko kai maziyi ko wadiyi, ga alwala sharaf amma kai waɗanda abubuwan ke zuwan Allah, ba ka da alwala. In kai sallah, sallah ba ta. To haka duk musuluncinka, duk sallarka, in kai an mimbarin masallaci, sai dai kai shirka da Allah, ka hita musulmi, ko ka yadda ko baka yadda ba. Yawan sallarka bai hidda kai, bai hana kai ta musulunci ne kai shirka da Allah. Da kayan shirka da Allah babban, don shirka guda biyu ce, akwai ƙaramar shirka, akwai babbar shirka. Sai dai akwai wani abu, in kai shirka da Allah babban, kuma ka san shirka da Allah ce, ka sani ko an faɗa ma ko ka taɓa ji, ka ce kai dai sai ka yi, to ka zan kafiri kai tsaye. Abubuwa guda 15 sun hau kanka. Allah ka tsare mu.
Amin.
Abubuwa guda 15 sun hau kanka. Amma in ka shirka da Allah babba, baka san shirka da Allah ba ce ba, da ka sani da ba kai sai ka yi ta, to ka zan kafiri ba, kana nan musulmi. Saboda dole sai an samu al'ilmu, ka san shirka da Allah ɗin ce, ka tabbatar da ita ce, ka san kauce ma hanyar Allah ta ce a yi, ai sai a tuba. To sadda kai yanzu, in kai an mimbarin masallaci da sallah, ka zan kafiri, ko ba sai ka yadda ba. Idan ka san in kai alwala sai kai rihi, ba sai ka ce ka yadda ba, alwala ta kare. Shi addini da Allah ya ce kaza ko annabi ya ce kaza, kar ma ka yadda. In ka yadda haka abin yake, in baka yadda ba kuma haka abin yake. Amma ya sa ganewa sai in ka mutu. Shi yasa ka san kowane irin musulmi ya ɗauki ƙwaran mataki kan shirka da Allah. Komi ya cin mai gaya shirka da Allah, gaya kawai Allah, komi ya cin maka. Sannan ba ka gane kuma sai in jaraba ta same ka, nan za a gane ɗan uwa. Duk wani abu da Allah zai ma na gatanci, ba irin ka ƙin shirka da Allah. Allah ta'ala ya ƙara kare mu ita. Sannan ba a barin shirka da Allah sai an ba harka da bokaye kuma, don su ne uwayen ɓannar duniya gaba ɗaya. An gane wane ne aka ce boka? Duk wanda kai mu'amala da magani ba ya shari'a ta ce ba, boka ne. Na biyu, da wanda ka iddi'a'in ya san gaibi, boka ne. Ya zai gane gaibi? Ko dai mu'amala da aljannu su faɗa mai, ko ta hanyar ta tarari.
Boka ne. Don haka sai a hattara da kyau. Allah ta'ala ya ƙara kare mu. Nan duka ne muna magana kan alwala, kan taimama, kan taimama. Sai ma da ya ce taimama ta lalace da duk abin da ka ɓata alwala. Wa bi wujudil ma'i, haka nan taimama ta lalace da samun ruwa qabla salati, kayan a fara sallah. Ka yi taimama, kana cikin iqama za ka fara, ka ce ai ga ruwa sun samu, to taimama ta kare. Illa an yakhsha, sai in yana tsoron fawatar waqati, kuccewar lokaci, bisti imanihi, da tsayawa ya aiki da ruwa. Ka fara, ka yi taimama, za ka fara sallah, aka ce ga ruwa, to ka tsaya ka yi alwala, lokaci ya ƙure, lokaci zai hita ta zarna ko sallar, to yanzu ba ka ɓata sallar ta ka don taimaka ba ta lalace ba, kai sallar haka nan. An gane? Mana ce wa idza ra'al ma'a, idan mai sallah ya ga ruwa bayan ka riga ka taimama ka fara sallah, sai ka hangi ruwa an kawo, wa huwa fi salati, shi yana cikin sallah, lam tabtul salatu, sallah bata ɓaci ba, ya ci gaba, ya ci gaba. Ile ana ganin wasu na cikin malamai ya kammala ta koma nafila, sai da ya alwala ya sallah da alwala. Wasu na ce a'a, ya ci gaba haka nan ya sallah ta haka tun ya riga ya fara, bai ba da sallah ta ya riga ya fara. Shi yasa idan ka fara ibada ba a son ka ɓata ta. Shi yasa ba a son ka ɗauki azumin nafila ka kare shi da gangan ba riba ba, ba a son haka ne. Haka nan ka fara sallah ka ɓata sallah ba gada ba, ba a son haka ne. Shi yasa an kai saɓani kan hadisin Annabi cewa idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba, cewa idan an ka tsaye da sallah cikin masallaci in ji liman, to babu sallar kowa wanda a cikin masallacin sai wannan sallar da liman ya kai. Me aka nuhi? Idan liman ya shigo an ka iqama, ana gama iqama sai liman ya kabbar harama, to duk wanda ka sallah cikin masallacin, farilla ya kai, nafila ya kai, ranko ne ya kai, wata sallah ce ya kai wannan din ko tatta, to sallah ce ba ta. Ana ji da kyau? Ko in ba sai ce assalamu alaikum ba, da liman ya kabbarta to sallah ka ba ta. Ina ba ta kula ji da kyau. Za ka isko da yawa ana sallah, ga liman na sallah, amma ga wani ya shigo cikin masallaci yana sallah wani sallah wanda bai wata wanda aka yi wannan. Kaga jahilci ya yawa, jahilci ya yawa, ba ka da sallah. In dai cikin masallaci ne ko cikin haraba ne kai sallah, ba ka da sallah. Kai ko da wajen masallaci, saman dakalin masallacin, wasu na ganin baka da sallah. In dai wannan wani na cikin hurumin masallaci, sai in ka ta gaba ɗaya da ba masallaci ba, sannan ka samu sallar ka. Amma nan wani masallaci, masallaci wanda aka sallah kullum, ba masallacin kasuwa wanda aka sallah da sati ba, wanda bai da liman da daɗe ba, ba shi aka nuhi ba, a masallaci ratibi. To shi ne sai malamai su wani fahimtar ga hadisin, ka shigo ka fara nafila, ka raka a guda, sai liman shigo, aka yi kama ba gama cikon raka'a ta biyu ba, liman ya kabbarta baka kammala raka'a ta biyu ba, to sallah ka ba ta. Suka ce lalle baka sallah kai tsaye da liman ya shigo ko ka raka'a guda, in dai baka sallame ba har ya kabbarta, to baka sallah. Don Annabi ya ce babu sallah sai sallah farilla, sai wannan sallah ta farilla. Wasu na ce a'a, kirkira ta abba kai bayan ya fara, amma in ka fara ya shigo ka yi raka'a guda, to kammala ka kawo mata ta biyu, domin Allah ya ce ku bata aikin. In ne maza ka takaita ka gaggauta ka kammala, kai fatiha, kai maza ka ruku'i gajere sai dai ya kammala, sujuda gajera ta kammala, kai maza ka kammala ka sallame domin su je cikin sahu. Suka ce haka. Ta guda ba sai ne mai shigo roshe ta. Amma in ka raka'a gudan kuma ka san kayan ka kammalo raka'a ta biyu din ta farko ba ta wuce maka ba, to aka ce ka kammala ta kan nan ta shiga cikin sahu. To dai malamai sun tattauna kan wannan, amma dai abin da yake, in dai liman ya tsaye da sallah, to kowa ya dawo cikin sahu a zuwa ya sallah. Ko ka fara sallah yanke ta, Allah zai baka ladan sallar ka.
Domin umarnin Allah ka bi. Kamar liman ya sallame sallah, za a gane ya kama ta ya ta yi, ya ta yi. Kuskure ne. Da liman ya sallame, duk a tahiyar da kai zunubi ɗaya ka samu. Wannan tahiyar ba ta lada. Da liman ya sallame, kai sallame, yana sallamewa sallame. Ya za wani ana tahiya ga wai shi liman ya sallame, amma shi bai gama tahiya ba, ina ce ya kama yana yi, sai can ka ya ce assalamu alaikum. Ka yi kuskure. Ko da ba ka gama tahiyarka ba, kai kalla fa Fatiha malami ya ɗauke maka Fatiha da sallah. Kana cikin sallah ta asirtawa, liman na Fatiha, kai kana Fatiha. Ko da liman ya gama, kila ka sauran karatu ya ka aya biyu ko aya uku, kawai ruku'i. Kaka ce sai kana Fatiha, to balle tahiya. Haka za ka isko wani liman ya gama sujuda ya taso, wai shi bai gama sujuda ba, shi sarkin sallah ne. Sai ya doce har liman in miƙe da sai liman ya miƙe, shi yana can cikin sahu ya ɓata sahu, yana can yana sujuda. Wannan sujuda sabon Allah ce. Kuskure ne wannan. To me ya jira liman ya taso? Wani kuma liman ya ruku'i, shi ma ruku'i, liman ya dago, ko shi na can yana ta tasbihi, shi ruku'in bai sai ba. Shi ma wannan kuskure ne. Da ya taso taso. Haka ka'ida, da ya sallame sallame. Dama karatunka karatun liman ka sha karatunka, kai na ka kana yi ne domin wucin gadi don kai wasu wasi. Aikin liman shi ya aikin ku, da ya yi nashi ku naku. Wannan shi ne ƙa'ida. Wa alaikum salam. Sai ka daga bakinka. Na'am. Na'am. Ka yi daidai. Jilsa, in liman baya jilsa, kai jilsa ka. Ka tabbata sunnan annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Sai kai abinka. Na'am.
In limamin kai ba sai kai kana
Kai sai kai abinka lahiya lau. Barka sai liman bai kablu, kai ba. Sai ka ce ba kai, tuna sunnar manzo Allah ce. Dama wa aka biya? Annabi aka biya ko can. Liman na sallama guda, ka sai ka ce dole sai kai guda, sai ka yi mi, kada samu ka biyu ɗinka. Dan ya tabbata annabi ya yi ko? Dama abun da yake ka'ida annabi ya yi, shi kawai aka nema. Kuma kullum shirya tana nan karantarwa annabi, shirya na nan. No.
Wancan wurin mai sallah ko da liman ya zo an shi ya raka'a guda.
No.
Sai ka ce sallah ne sallah. Domin liman za a yi wannan sallah.
Ban gane tambayar ka ba.
Wannan liman ya riska.
Na'am.
Yana wata sallah. Ba mai wannan lokaci ba.
Na'am.
Ba ka ce ya bari.
Ya bari ƙwarai.
Domin liman za a shiga wannan sallah.
Eh.
Wannan lokaci.
Ta wannan lokaci ko? Idan wata sallah ce ya kai, kila an zo da al'asar, kai ba kai azhur ba. Ka fara sai liman shigo, to sallah ta azhur ba ta. Inda ba kammala ba, har ya fara sallah ba kammala ba, ta ka ta yanke. To shine bin liman za ka kai a la'asar din? A'a, ba a fara la'asar ba ya zuhur ba. Sai dai hanya guda biyu. In ka yi karatu ka gane, sai ka bi liman, shi na la'asar sai kana azhur. Idan kuma bai karatu ba, ko ka karatu ba ka iya ganewa ba, ita wata kana azhur ɗinka. Da ba sai ka la'asar ɗinka.
Idan bayan liman ya sallama, kai sai ka tashi kawo wasu raka'a.
Na'am. Ka kawo?
Kamar misali na la'asar ne.
Na'am.
In baka samu azahar ba.
Na'am.
La'asar ta zo.
Na'am.
Bayanin da ya kai.
Na'am.
Sai ka ce ya bar sallar tun da liman ya riga ya shigo.
Na'am.
To kana iya bin liman din. Shi matsayin shi la'asar, kai matsayin azahar.
Lahiya lau.
Bayan ya kai sai ka tashi ka kawo.
Ka kawo la'asar. Ya tabbata ana yi. Liman na la'asar, kai kana azhur. Lahiya lau. In dai za a bi karatu, ya nan rubuce. Liman yana la'asar, kai kana azhur. Innamal a'malu binniyat. Niyyar kowa tana wuri dai, kuma sallah ta lahiya lau. Domin duk sallah kala guda ce. Azhur da la'asar kala guda ce. An gane da kyau? Shi yasa an tashi za a haɗa su gaba ɗaya, sai a ce zuhuraini, sai a ce azzuhur biyu ko sai dai ba a ce asaraini. Haka ita isha'i da magariba sai a ce isha'aini, ba a ce magaribaini misali. Haka ya halitta haka ana haka. Akwai kuma su malikiya da sauran suka ce a'a, Dole da liman da mamu sai sallar su ta zan daidai. Wannan kuma daban, shi ma akwai wannan magana. Haka in ka ce ka wancan magana kuma shi kenan. Kuma ka ce ka wani kuma kowace da hujja kowace, amma wacce ta yi hujja, wacce ta yi hujja ita ce yana halatta mai al'asar da mai azhur, mai azhur da mai al'asar yana halatta. Niyya kowa tana nan inda yake, in dai sallar ta yi kama wajen sura. An gane da kyau? Na'am. Wa alaikum salam.
Daga fara wannan sai zan la'asar ban samu ba, kuma har lokacin ta ya ta. To sanda ne a rana da yanzu sai na an cika sallar magariba, kuma ni tunanin in ni ce in la'asar kamin in gama ta magariba an gama ta ban samu jami'i.
Na'am.
Na samu in ƙiyanta in zo in bi jami'in da magariba in an gama sallar magariba ni ƙare ta sannan daga baya tashi la'asar.
Mai tambaya ce bai yi la'asar ba kuma lokaci ya riga ya hita. Sai ji an kira magariba. In ya tsaya la'asar to magariba za ta kuce. To ya samu ya zo ya bi magariba sai ya kare la'asar. Baka samu wannan ba. Lalle baka samu wannan ba. Amma ya halatta in an raka'a biyu ta magariba sai ka zo ka bi raka'a ƙarshe ta asirtawa. In ka bi ta da niyyar kai kana da asir ɗinka. In ka raka'a guda aka sallame ka tashi kawo uku ka sallame ka da asir ɗinka. Wannan yayi. Ina mana kan karatu ba. Dan Maliki aka kai kama baki dai ba da shi ake ba. Wanda shi malikiya ta isa. Yawwa, wanda malikiya ta isa. To shi ya shi ne ga ya ce to kaji ba. Eh, karatu ya zo na ina mata an gane da kyau. Domin ka'ida ce sai ka fara sallar wani suke tsare sai ka biyo su haka. Kwarai. Sai ka biyo su haka. Allah ya gane da muwa. To mu ce abu na gaba ko? Wasu lokaci ne na. Ina muke? Mala ya ce, wani wa ya taimamu, shi mai taimama ya taimama bisa sa'idi tayyibi, da wuri mai tsarki. Na ɗayyibu mai daɗi, ana nufin mai tsarki, ba ɗayyibu mai daɗi wanga na daɗi ba. Ya yi taimama da as-sa'idi, wuri at-tayyib mai tsarki. Wannan ne wa huwa turabu, shine turɗa. Ana taimama da turɗa ko rairai. To ga shi gaba ko turɗa, wal hajaru ko dutse, wal ramlu ko rairai. Kun ji waɗanda su ne manya-manyan abin taimama. Ka samu za ka taimaka ka taimaka ko da duci ka taimaka gare shi. Kuma ita shari'a ba, inda ba don shari'a ba hankali ka jagoranta ta ba. Yanzu don Allah ni an umarta in duci. Ku gane ko turɗa ba ƙasa aka son ka bosu nama jikinka ba. A'a, iyaka dai sa ka an kai kawai. Wani hukunci ne kawai an ka ɗora ma kawai sai ka je ka yi. In kai babu ruwanka. Idan ka sarka wayar ga tamu, iyaka a zo a ce nan latsanan kawai sa ka ɗaya an kai. Kana latsa sai a baka abin da kaka nema. Kira za kai sai a ce latsanan niya. In kan latsa nan niya, lamar ta hito ƙara latsa wannan. Kawai shi da a ce kai kawai. Shi da naka. Ba waya an ka ɗaga ma ga wayar ka ba, an ka ja waya har can wajen cibiyar layin ba. Kawai dai wani ikon Allah ne kawai, tunda an ce yi wa da an ka ce kayi wa da an ka ce, to za ka cimma wa da ka so. To haka shi ma addini da an ce yi kaza, to in ka yi wa da an ka ce ka yi, za ka cimma abin da haka so. Amma in ka ƙi wa da an ka ce ka yi wa da ka ce kai, ko wa da waninka ya ce ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ko da ranka ya ce maka, to za ka cimma da ka so lahira. Wallahi da wani aka harkar waya, da Allah ya mana addini haka da ba mai halaka. Da kayan sallah a ce dula tsanan niya, nito ne ja sallah a turo maka an karɓa. Da ba mai gaya halaka. Dama ita harkar lahira harkar imani ce da yadda. Kawai an ka ɓoye al'amarin. Dama na cikin al'amarin a shi addini na musulunci imani da gaibi. A zo a baka labarin abu bai faru ba kuma ce zai faru kuma ka yadda. Don ka yadda da Allah da manzon Allah. Ka yadda da suwa. Yadda da Allah da manzon Allah shi sa ka zai sa ka tabiye su. Ƙaryata Allah ko annabi shi sa ba ka biye su. Amma da ka zo ka yi sallah ba da yawar manzon Allah ya ta ba, kana turawa sai a sace maka ba ta yi ba, ka ƙara tura ce ba ta yi ba. Akwai mai dar Allah ya sallah ba ta ne ba. Ka gani. Amma tun Allah ba haka ya so ba, haka ya tsara dole a barta haka na ruhe. Sai ka ce lahira wa da gyaran bai gyaruwa. Shi sa kakka yadda ka nuna duniya Kai zaman banza duniya. Mene ne zaman banza duniya? Shi ne ka zanna duniya ba kai addini mai kyau ba, baka bi addinin gaskiya ba, ka mutu kai zaman banza duniya, ana zuwa lahira shikenan. Allah tsare mu. Na'am. To muna tsaba bakin nan ba da na ga lokacin ya mika, kuma ga lokaci na sallah ya matso. Na'am. Sai mu dawo wa ya taimamu bisa tsayibi. Wani iko na Allah wa al'umma ta annabi yana cikin abin da an ka keɓance mata taimama. Waga al'umma ta manzon Allah su an mu an ka ba taimama, sauran al'umma ma ba su taimama ba. Sun za ka ibada sai ka samu ruwa dole. Yana cikin wani abu da an ka ba wa al'umma ta annabi sallah ga gawa, sallar jana'iza, wagga al'umma an ka ba wannan alkhairi. Sauran al'umma ba su sallar jana'iza ba, sai dai mutum kai mutu a ce a shi. Amma wagga al'umma rumi Allah ya ƙara mata albarka. Mutuwa fa kai amma sai amma sallah. Mutuwa fa kai don dai girman sallah amma sai amma sallah. Amma wallahi duk sallar da kai duniya da sallar da aka ma ta gawa duniya, in dai baka bi gaskiya ba, wallahi duk ba su maka amfani. Duk ba su maka amfani, duk kabartan duniya. Sai mu ce yi tsoron Allah, duk za ka lamarin addinin ka, ka yi ƙoƙari ka gano ya an ka ce kai. Allah ta'ala ka samu gane haka. Allah ka buɗa mana ka ba mu ikon gyarawa. Wannan dai duka ƙarin bayani ne akan wani tayi na Izziya. Abin da gabatar da dai Allah sai ya mai albarka, kurakuran mu Allah ka yahi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.